Na tuntuɓi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wani babban malami a jihar Kano a Najeriya. Na kuma fara da tambayarsa yadda suke kallon rikicin a mahangarsu ta malamai.
A mahanganmu ta malamai na addinin Musulunci, ba mu yadda dama da zanga-zanga ta tashin hankali wacce za ta bayi zuwa ga rayuka ko dukiya ko mutuncin mutane ba, domin daga cikin manya-manyan manufofin addinin Musulunci shine kare rayuka da kare dukiya da kuma kare mutuncin mutane. Duk abin da zai bayi zuwa ga ya taɓa ɗaya daga cikin ukun nan, to ba za a lamunce masa ba.
Yin fito na fito tsakanin jami'an tsaro da jama'a abu ne da za a iya cewa mai matuƙar haɗari a ƙasa. Kamar ya ku malamai kuke kallon wannan, ina zai kai ƙasar?
To dama abin da zai faru in aka juya neman haƙƙi ya koma fitina, to kaga duk wani mai muguwar manufa zai shiga ciki. Hakanan waɗanda suke ganin suna da muguwar manufa akan zaman lafiyan ƙasar da kuma halin da ake ciki. Kwanan nan mu gama fita daga bala'in corona ɗin nan ba, kuma a zo a shigar da mu bala'in zanga-zanga da kashe-kashe da karya doka. Wannan gaskiya ba zai haifar da alheri ba. Don haka malamai da yawa sun yi fatawa cewa baya halatta musulmi ya shiga cikin irin wannan zanga-zanga wacce take za ta bayi zuwa ga zubar da rayuka, da za ta bayi zuwa ga lalata dukiya, kamar yadda muke gani yanzu a wasu yankuna na Kano da Abuja da Lagos, har ma ta kai a wani gurare an kona ofishin 'yan sanda, an kona motocin jama'a waɗanda ba su je ba su gani ba, ana ta kai mutane hare-hare. A wasu guraren ma ya juye ya koma na ƙabilanci, a wani guraren ya juye ya koma na addini, a wani gurin ya juye ya koma na siyasa. To kaga ya kamata in dai har buƙata ce na ai gyara, to wannan ba hanyar gyara ba ce.
Kai maganar gyara, kamar ta wace hanya kake gani za a kawo gyara a samu maslaha?
Hanyar gyara shine gwamnati ta zauna da waɗannan mutane a fahimci buƙatar su, in buƙata ce da za a iya yi a biya musu. Amma wannan al'amarin yadda aka ɗauko shi ba zai haifar da Najeriya ɗa mai ido ba, kamar yadda muka gani a cikin ƙasashe da dama. Siriya kaɗai ta ishe mu babban misali, da Sudan da Siriya da Libya ta ishe mu babban misali.
To akar lahu, a wannan hali da aka shiga, menene haƙƙin shugabanni da kuma su mabiya a irin wannan yanayi da ake ciki?
Dama haƙƙin shugaba shine ana yin shugabanci ne domin a saurari buƙatun jama'a a biya musu. Idan mutane suna da buƙata, akwai hanyoyi da tsarin mulki ya amince mutane su faɗi buƙatarsu. Idan kuma sun faɗi buƙatarsu, a duba a ga wanda za a iya, a ga wanda ba za a iya ba, wanda za a iya a yi musu, wanda ba za a iya ba a lallashe su. Tunda dama mulki ake mutane kuma ƙuri'a suka baya aka zaɓe su. So ya kamata a ce a saurari buƙatarsu, amma ci gaba da bin wannan hanya in tana faɗi abin yana ƙara tsawo. Mutane da yawa da suke da manufa muna duk za su shiga ƙarƙashin wannan. Kowa akwai abin da yake so ya cimma. Wani yake jin haushi ƙarƙashin wannan zai je ya masa ta'addanci. To gaskiya wannan dukkan musulmi wanda ya imani da Allah da manzansa ba zai shiga irin wannan zanga-zanga ta kashe-kashe da zubar da jini ba.
A ƙarshe, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wace shawara ko jan hankali za ka yi ga su matasan da ke wannan zanga-zanga?
Duk abin da kake so ka yi, in mulki kake so ka yi, in siyasa kake so ka yi, in tattalin arziki kake so ka gyara, sai fa idan akwai Najeriya kuma akwai zaman lafiya. Addini ba zai yi ba sai da zaman lafiya, siyasa ba za ta yi ba sai da zaman lafiya, kasuwanci ba zai yi ba sai da zaman lafiya. Kuma kudu da arewa, gabar da yamma duk Najeriya ce. In aka ce wanda yake arewacin Najeriya dan kudu da wanda yake kudu yana arewacin Najeriya an fara kai juna hare-hare, to kaga an ɗauko matakin da ake so a wargaza ƙasar, wanda kuma wannan ba zai zama kowa alheri ba. Don haka a lallashi zuciya, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa, a nemi buƙata ta hanyar da ta dace, amma ba ta wannan hanyar ba, don ba zai haifar da ɗa mai ido ba.